Karatun da za mu yau zai tono wata nukuda, duk da ba dole mu zo kanta ba yau, muhimmiya, wanda nake ce muku wannan karatu rayuwa bayan mutuwa sai ya koma tushensa. To an fara faɗowa irin guraren da za su fito muku da manufa ta ƙara, kuma kin gaskiyar mutum zai ganta sai dai ya ki ɗauka. Mu ma tsaya a nan kawai, walam yaktafi, don mu taɓa alhayatu ba'da al-maut. Albarkan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Amin, saboda ma'aiki. Alhayatu ba'da al-maut fi mizan al-haqqi wal batil. Jama'a, darasi na 10 yau shine darasi na 10 cikin wannan babban bahasi mai girma mai mahimmanci wanda ya wajaba duk musulmi ya tsaya fahimce shi da kyau. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa bi sultanihi al-qadim as-sami' al-alim min ash-shaytan al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu salli allahumma wa sallim wa barik ala nabil karim wa alihi al-kiram ومن والاهم بإحسان من الصحابة والتابعين وسائر المتابعين إلى يوم الدين. ثم استمر رواة حديث البراء بقولهم. Za mu ci gaba da karanto hadisin da muke sharhanta, hadisin Bara ibn Azib. Masu ruwaita hadisi suka ci gaba da cewa, ku kula, na ce masu ruwaita hadisi suka ci gaba da cewa, ban ce annabi ya ci gaba da cewa, saboda wannan riwayar suka sa inda suka samu a wurinsu, ba shi da wata alaƙa da annabi. Suka ci gaba cewa summa yaji'u malakul mauti alaihi salam hatta yajlisa inda ra'sihi. Sannan sai mala'ikan mutuwa ya zo, amincin Allah ya tabbata gare shi, fa ya kulu, ya ce ayyatuwa nafsu tayyiba. Shine abin da mala'ikan mutuwa zai ce da mamacin da ya zo ɗaukar rai. Ayyatuwa nafsul tayyiba. A wata riwayar ayyatuwa nafsul mutma'inna, ukhriji ukhruji ila maghfiratin min Allah wa Ridwan. Fito zuwa garamar Allah da gafararsa. Fatakhruju tasilu kama tasilu qatratu min fisiqa'i fa ya'khudhuha. Siranta taho tana kwaranya kamar yadda ɗugon ruwa ke kwaranya ta bakin salka, sai mala'ika ya riƙe ta. Mun karanta wannan jumla ko? To yau karatun mu kanta ne. Hadha al-mawdu'u min akthar al-masail fi hadha al-bab. Kun ga jumla kamar sassauka zo ta taho kamar ɗugar ruwa daga bakin salka ya ɗauke ta. Ta fi kowace haɗari a babin wannan da za mu. ولهذا تجنبت الدخول فيه في المجلس الأول. Shi yasa in kun tuna a Gombe da na zo na ishara da maudu'in maganar cire rai, an zo kun cire rai, na ce to a nan akwai rigima wadda ban san in tsokano ta, dan na san ba lokacin da zan warware ta in na tsokano, kuma za ta iya taɓa imanin wanda imaninsa bai riƙa ba, ko kuma ta yi tsatsa a cikin imanin nasa, matsala ta sami shi. Allah ka kare mu. Khashiyat an yudayima lil waqtu. Fil majlis al awwal khashiyat an yudahima lil waqtu wa min al mumkin an yuhrika lahibuha binarihi man hawlahu. Kuma na sani cewa na kyasta wannan ashanar, to harshen ta zai iya kona waɗanda Allah bai kiyaye ba.
Maudu'i ne mai haɗari. Fa inna man am'ana an-nazara fi martakabahu al-muhaddisuna min at-tanaqudat wa at-tadarubat fi sha'ni khuruj ar-ruh. Domin idan mutum ya tsaya da kyau ya kalli mas'alar fitar rai da riwayoyin da malaman hadisi suka kawo a littattafai, ciki har da asahhul kutubi, Bukhari da Muslim, zai ga al'amura na tuka da warwara wadda tusbitu indahu min ghairi taraddudin anna tilka al-marwiyat manhula wa makdhuba. Zai tabbatar da cewa na riwayoyi tatsuniyoyi ne, ƙirƙirarru ne, annabi bai faɗi su ba alaihi salatu wassalam. Na wani ne? Ruqayya wa Ruqayya Atiku na iba Allah ka raya ta, ka ɗayyaba ta, ka ba mu albarka na Ruqayya. Rahmatuka ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya Allah la ɗayyaba. Amin. Allahumma amin. Jama'a, kuna bina. La tamutu bisila illa al-ma'sum al-muha ilayhi bi kulli ma yantiqu bihi. Za mu karanto riwayoyi masu matsalar gaske. Wannan ƙarshe natija za ta fito kamar da ta fito akan sauran riwayoyin duk da na karanta muku. Kuma ƙin gaskiyar mutum wanda na ce tatsuniya ce na ginda dalilai na, sai dai ka ƙi gaskiya, amma za ka gani a fili tatsuniya ce. To yanzu ma za mu karanto wasu tatsuniyoyin da suka fi kowaɗanne muni da haɗari a mafi ingancin littattafai. Ai dole matsalar shi ne cewa kullum bodo ne. A Sham aka yi sharrin nan, su kuma sun ce sun ji sun gani, kuma ƙofa karɓar gyara na buɗe. Mai daɗin ke nina arzin fahimta ta, ƙofa kuma ta gyara na buɗe. Rigima ta rage maka in baka gyara ba. A inda ta rage mun sadda na faɗi hujjoji na, ka zo da naka da suka fi na ki karɓa. Da fata ana bi na da kyau. Ya jama'a, ragma jazmin bi sihhat asanidiha, tare da sun tabbatar da isnadin ta ya inganta, amma kuma mutunin ta duka tatsuniyoyi kuce ne ga manzon Allah alaihi salam. Wa ilaykum tafsila dhalika mujazan fi ma ya'ti. Za mu shiga cikin bayani amma a taƙaice, duk da zama ɗaya ba zai ɗauke mu wannan karatun ba, ko biyu wata zuwa uku. Ga yadda Sheikh Sha'arawi rahimahullah ya kawo zance akan wannan jumla cikin Alhayatul Barzakhiyya nasa, tunda dama na ce zan taƙaita kan biyun nan, Al-Sheikhul Mutawalli Ash-Sha'rawi saboda dalilan da na faɗa, da Al-Imam Al-Qurtubi saboda a cikin littafin sai ciro. In na ce zan daga ta sauran littafin mu ɗaya bayan ɗaya, nukuɗoɗin da za mu taɓa mawdu'in nan faɗin da zai isa. An fahimta? Su nake son mu isu kan abin da yake na wajibi, duk da duka wajibi ne, amma muna da aikin yin da yawa. Na Muhammadu Awwal wa masaidu khair naka ne, to a dinga haɗa sunan mahaifa ud'uhum li aba'ihim, sai a ce Muhammadu Awwal sayyidul khair. Allah ya ɗayyaba, ya raya, ya masa albarka, ya mana baki ɗaya, ya ba mu albarkar sunan da mai sunan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Kana nan dama an fi aro shekaru da yawa ban ganka ba. To Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba jaru maraba sai da zai malam sidi shi na. To Allah ka bashi sauƙi. Malam Aminu, kwamiti ya mana kwamitin addu'a, Allah ji kan mahaifa, shi ne bai da lafiya, zazzaɓin nan da nake ga Allah ba shi lafiya. Jama'a, bari mu tafi kai tsaye. Alhayatul Barzakhiyya a shafi na 79.
Babi mai suna sakaratul maut, sunan fasali kenan, haka Sheikh Ash-Sha'rawi ya masa suna. Ƙara ya ce ƙara Ƙurɗubi, Ƙurɗubi ya ce kenan yana cirowa daga tazkira. Wasafa Allah subhanahu wata'ala shiddatal maut fi arba'i ayati. Ubangiji ya wasafta tsananin mutuwa a ayoyi huɗu. Aya ta 1, Qaf, aya ta 19. Allah subhanahu wata'ala ya ce waja'at sakratul maut bil haqq. Aya ta 2, Lan'am, aya ta 93. Allah ta'ala ya ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut. Aya ta 3, Alwaqi'a 83. Allah ta'ala ya ce falaula idza balagatil hulqum. Aya ta 4, Suratul Qiyama 26. Faɗin Allah ta'ala kalla idza balagatit taraqi. Wannan su ne ayoyi guda huɗu da Sha'arawi ya ciro gurin Qurtubi da suke magana kan me ya ce wasu sifanta shiddatul maut, wasfin lahi subhanahu wataala e shiddatil maut. Su ne ayoyi guda huɗu da ya ce suka bayanin tsananin mutuwa. Sai ci gaba da cewa warawal Bukhari, Bukhari ya rawaito daga Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kanat bayna yadayhi rakwatun aw ulbatun fiha ma'un. Sadda annabi zai wafati, bayna yadayhi a gaba gare shi akwai rakwa. Sun ta saba gun fasar, amma dai abin da na ga yafi kusa, rakwa shine tambula na tantani. Ulba shi ma sun saba kan tafsirinsa da yawa, amma abin da na ga yafi kusa shine akushi. Fiya ma'un, ciki akwai ruwa. Faj'ala yudkhilu yadayhi fil ma'i, sai manzo Allah dinga shigar da hannayensa cikin wannan ruwa. Fayamsahu bihi ma wajahu, yana shafa ruwan a fuska. Wa yaqulu, yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti sakaratun ko sakaratin. La ilaha illallah, mutuwa na da matsanancin mayi ko magagi. Haka manzo Allah ke taɓa ruwa yana shafa a fuska yana faɗa la ilaha illallah, mutuwa na da mutukar raɗaɗi, mutuwa na da magagi mai mutukar ciwo. Sannan ma nasaba ya dai sai tsaye da hannayensa biyu. Faj'ala yaqulu, sai dinga cewa fir rafiqil ala, fir rafiqil ala, fir rafiqil ala, hatta qubida wa ma la tadu. A yana ta faɗa har aka zara ransa, sannan hannayensa suka lankwashi. Wannan shine hadisi na farko. Haka yake cikin tazkira da shi Sha'arawi afallahu anna anhu ya ciro. Sannan hadisi na biyu ce wa kharraja Tirmizi, Tirmizi ya fitar a Sunan. Wa qala al-mukharrij ce sahahu al-Albani, su ko aka ce Albani ya inganta shi, sai Tirmizi in ji mai takhriji shafi 700 da lamba 783 anha, daga ummu mu'minin Aisha radiyallahu anha qalat, tace ma aghbidu ahadan bi hawni mautin ba'da alladhi ra'aytu min shiddati mauti rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahihin hadisi a gunsu, tatsuniya a guna. Suka ce Nana Aisha ta ce ba ne wa kowa sha'awar ya mutu da daɗin rai bayan irin yadda daga annabi ya mutu cikin tsanani, bayan tsananin mutuwar da daga annabi ya yi, ba na kowa sha'awar ya mutu da daɗin rai. Albani nan da nan ya buga ya ce ya inganta, na ce a gunka muna tafi. Duk tatsuniyoyi ne waɗannan, za mu zo kansu. Wata mara Sharawi ya ci gaba da ciro maganganun can daga Taskira ta Ƙurdubi, ya ce wa zakarar Muhasibi, Muhasibi ya ambata a littafinsa Kitabur Ri'aya anna Allah ta'ala qala li Ibrahim alayhi salam, cewa Ubangiji subhanahu ya ce da Ibrahim alayhi salam: ya khalili, kaifa wajadta al-maut? Ya kai abun kaunata ba daɗi na, ya kaji mutuwa? Ƙala, sai Khalilullahi Ibrahim alayhi salam ya ce: kasufudin Muhammad ju'ila fi sufin raɗibin sun majuziba. Ya ce ya ji mutuwa kamar runu da aka gasa shi ya zama wuta, sannan aka naɗe shi da ɗanyen buzu aka ja shi ya farki, haka na jita. Ƙala, wai sai Ubangiji ce: amma ko amma inna qad hawwanna alayka ya Ibrahim. To wannan azabar da ka ji mun sauƙaƙe ma mutuwa da ka ji kawai ba. Ya ci gaba da cirowa warwiya annan Musa, aka gangara ga Annabi Musa alaihi salam, lama sara ruhu ila Allah, da ransa ya koma gun Allah. Qala lahu rabbu, sai ubangijin sai ya ce wa ran: ya Musa, kaifa wajadta al-maut? Ya kaji mutuwa, Musa? Qala, sai ce: wajadtu nafsi kal usfuri al-hayy yuqla ala al-miqla, la yamutu fayastarih wa la yanju fayatir. Yace yadda na ji mutuwa kamar tsuntsu da ransa a fige shi, da ransa a jefa shi cikin tafasasshen ruwan mai, kuma a bar shi da ran a cirewa. Bai mutu ba balle ya huta, bai iya fita ba daga ciki balle ya tsira. To irin yadda yake jin nan a cikin tafasasshen ruwan mai a fili, haka na dinga ji. Wai Annabi Musa. Wani ya nawa annahu qala, cewa wata ruwar an ce cewa ya wajadtu nafsi ka shatin tuslahu bi yadil qasabi wa huwa hayya. Ya ce da Ubangiji da ya ce ya kaji mutuwa, ya ce kamar akuya a ba mahauci ita da ranta ya fede ta, da ranta da lafiyarta, ya sa a wuka ya tsatsaga ta ya feɗe ta ya cire fata, haka ne shi. Wakala Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam alayhi salam, shi kuma ya ce: ya ma'ashar al-hawariyina, ud'u Allah an yuhawwina alaykum hadhihi sakra, ya'ni sakaratul maut. Ya ce da Annabi Musa ya ce da hawariyawa: ya kuwa hawariya, ku roƙi Allah ya sauƙaƙe muku wannan magagi mai raɗaɗi. ثم نقل الشعراوي أن القرطبي ما ذكره من الفائدة في هذه السكرات. Ya jama'a, wai a ƙarƙashin wannan maganganu har da wasu fa'idodi wanda malamai suka fitar. Sai Qurtubi yake ya sha'awar wannan fa'idodi, ku tara hankalin ku guji su, waɗanda Qurtubi, a ina nufin ce Sha'arawi, ya ciro daga Qurtubi waɗannan fa'idodi. Shafi na 80 cikin Alhayatul Barzakhiyya ta Sha'arawi ya ce: wa ma jara ala al-anbiya salawatullahi alaihim ajma'in min shada'id al-maut wa sakarati falahu fa'idatani. Wannan tsananin mutuwa da ta gudana ga annabawa, tsiran Allah da aminci ya tabbata gare su, wai akwai fa'ida biyu cikinsa. An gano akwai wasu fa'idodi guda biyu. Ihdahuma, fa'ida ta ɗaya, an yi arifar khalqu miqdar alamal mauti, alamil mauti. Ubangiji ya san halittunsa su san gwargwadon raɗaɗin mutuwa. Wa annahu baɗinun, kuma raɗaɗin mutuwa ɓoye yake. Wa qad yadalilu insan ala ba'd al-mauta fala yara alayhi harakatan wala qalaqan. Mutum yakan ga wasu daga mamata sun mutu, bai ga sun yi wata girgiza Ko sun nuna wata damuwa ba, sun mutu da cikin daɗin rai. Waya su hulata khuruji ruhi, ya ga sauƙin fitar ran. Fayaglibu ala zannihi suhulatu amril maut, sai ya rinjaye a tunaninsa cewa mutuwa aba ce mai sauƙi. Wala ya arifu mal mayyitu fihi, bai san halin da mamacin ke ciki ba. Falamma zakara al-anbiya as-sadiquna, lamma zakara al-anbiya as-sadiquna fi khabarihim shiddata alamihi. To fa'ida wani shine zuga annabawa magaskata suna ambata mana irin tsananin raɗaɗin mutuwa. Ma'a karamati ma Allah ta'ala, tare da girman su gun Allah, wata winihi ala ba'dihim, tare da kuma gashi ya gaya musu ma an sauƙaƙe musu a haka. Kada al-khalqu bi shiddati al-maut alladhi yu'anihi wa yuqasihi al-mayyit mutlaqan li ikhbar sadiqina. Wai yanzu fa'idar shine kowa sai ya samu yaƙini cewa ko ma ba ga mutum ya wani girgiza ba ko ya nuna raɗaɗi ko damuwa ba, to fa yana ya ɗanɗani raɗaɗin. Wai fa'idar kenan. Ubangiji ya rasa ta ya zai sanar da bayi wannan fa'ida, sai ta kan ɗaukan Annabi Musa a jefa shi cikin toyayyen ruwan mai, bai mutu ba balle ya huta, bai fito ba balle ya tsira. Ta kan haka ya ga ya iya da saƙon. Kuma saƙon nan kula ba, tun yaushe Annabi Musa ya wuce, shekara kusan 3000, ba mu taɓa jin wanda ya gano wannan saƙon ba sai a ƙarshen al'umma. Aka tafarfasa shi, aka soye shi a kudindinannen saƙon da sai a yanzu a taskirar Ƙurɗubi ake gano ma'anar saƙon. Dan dai bai faɗi gun wanda ya ciro mai hikimar wannan tafarfasa Annabi Musa sai a yanzu. Duk wani irin azaba da ya sha, Ubangiji bai san hanyar da zai sanar da jama'a wannan saƙo ba sai ya yi wa Annabi Musa wannan ɗanɗana kuɗa. Ku gane, wai fa'idar kenan yake fitar da ita. Kun ga fa'ida nan? Ko da ana mai da Allah ba gida yake kida huni. Shi ne abin da za a fahimta. Tun da dai in wannan ce fa'idar da farko, Ubangiji kawai ce da Annabi Musa ga ya musu mutuwa na da daɗi, ga yadda take. Ko da an ganka lami lafiya bisa takadiri, sai da ya gasa shi ya soya shi, kuma shi ma hakan bai samu hanyar da ya yadda saƙon ba sai bayan shekara 2000 da ɗaruruwa, sannan saƙon ya zo yanzu a tazkira. Warware matsala ne wannan? Fito da fa'ida ne wannan? Gaskiyar magana shi ne wanda na faɗa muku, wani lokacin suka yi tawilin sai ga da basu ba yafi har a kira wannan fa'ida. Da kan Annabi Musa abu ya tsaya, shugaban halitta gaba ɗaya. Allah yana son ya nuna wa al'umma raɗaɗin mutuwa, ko da an ga mutum bai motsi ba, ya jarrabu annabi da sakaratul mauti, ta yadda ya dinga zuba ruwa a fuska yana mutuwa na da mutukar raɗaɗi, mutuwa na da mutuwa, har ransa ya fita. Wai hikimar haka mu mu sanya mutuwa take. Allah bai ga ta yadda zai iya iyar mana da musanya take ba sai ta kan azabta waɗannan manyan bayi da suka tafi da rayuwarsu a hidimarsa. Ta haka ya game ya fahimtar da mu raɗaɗin mutuwa. Kuna ganin irin hanyar da suke bi? Nake ce muku wani tawilin sai ka ga astaghfirullah azim, zai addu'a nema gafara, hasanar mutum mai addu'a ta rinjayi sayya. Amma nan ba abin da ya kamata a bi ba. An kira sallah? Eh? To kalma guda ɗaya wata mai ban mamaki ce ma kana shahidu. Da haka kowa zai ji wannan radadi in ban da shahidi, katilin kufar da kafirai suka kashe, alama za ya ci zikiruhu, abin da ambatansa zai zo nan gaba.
Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Musa, Annabi Isa, amma banda shahidi. A kira sallah. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا مهدي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير، له النعمة وله الفضل، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره المشركون. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلاتي على النبي. آمين. آية الكرسي. قل هو الله أحد مؤوذة. حسبنا الله ونعم الوكيل. وانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. بسر الناس فانصرنا بسر الله بسر الله التي لا تنام بك يا الله الذي لا تخرق الربا ولا تذر الرياء برحمتك يا ارحم الراحمين. فلما آسفونا وإذ قتلتم نفسا. آمين. يوم تبلى. آمين. يومئذ كلما أوقدوا نارا. آمين. والله غالب على أمره. لقد ابتغوا الفتنة. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Malam Bashir. Na'am. Wani ne? Ummul Khair. Allah ɗayyaba ce raya mana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ɗayyaba. Amin. Amin. To. To. To barakallahu. Allah ya karɓa. Saboda masu tafiya za mu yi talqini. A rufe ido. Masu karɓa daga Funtuwa ne? A rufe ido jama'a. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. لا إله إلا الله ولي محمد رسول الله وكتب أرسلتك بهذه الكلمة أمرته بها وأتوب عليه الجنة أنك لا تخلف الميعاد. Muna shigar da Malam Usman Mai Dubun Isa cikin addu'a. Abin mamaki, kamar muna ƙasar Maguzawa, wai bawan Allah nan yana tsare a kurkuku a dalilin yana faɗa da masu cewa da wani Ubangiji Allah. Yana musu nasiha a waƙe-waƙensa, yana jan kunnensu. Wannan ƙasa, anya shugabanninmu Ba za su sake bincika tsakaninsu da Allah ba. Ana yin wannan ba a ɗau mataki ba sai waɗanda suke yaƙar abun. A da tsoro, da tsoro. Yanzu su masu zagin Allah suna ta yawo da yanci, ana ba su motoci da gidaje, masu fada da su ana ɗaurewa. Kun ga abin da ake nuna duniya, in kana son ka zauna lafiya ci gaba da zagin Allah, kul katar masu zagin sa ko kai fada da su. Shi ne abin da wannan saƙon ke da yadda aka bayar. To akwai Allah, mu ci gaba da addu'a Allah ya fidda shi, Allah ya tsare shi, ya tsare mu, ya mana maganin wannan masifa, ya mana maganin waɗanda suka ɗaure mata gindi ko suwaye. Jama'a, saboda lokaci zan ci gaba da karatu. Muna wa Fadimatu Bashir ɗan da addu'a Allah ya raya ta, ɗayyaba ta. Na'am jama'a, kuna jin wannan irin kwamacala? Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗanɗani masifan mutuwa, Annabi Ibrahim ya ɗanɗana, Annabi Musa ya ɗanɗana, Annabi Isa shi ake ke bai mutu ba, ce aka yi hawariyawa. Amma banda shahidi, ko yau ko gobe ko nan gaba ka mutu shahidi, wannan musibar da ko annabi ba ta bari ba kai wanda kai. Kar kuma kumanta muna sharhin me hadisin da suka yi ta kambamawa, ya tattarar, ya haɗar, ya gamar, ya inganta, ya kaza. Shi ba yake cewa duk mumini ma ransa na fitowa ne kamar ɗigar ruwa daga salka. Amma banda Annabi Musa yana cewa da Allah, na ji fitar raina kamar a fige tsuntsu da ransa a jefa shi a tafasasshen ruwan mai. Kuna kana karatun da nake biya muku? A littafi ɗaya abu da yake a wannan ɗigowar rai ta bakin salka, rai ya fito kamar an ɗigo ruwa daga salka. Muhsin, yau ka shiga 'yan Sudan, ban gane shi ba da farko. Jama'a kuna jin wannan? Allah ya ɗayyaba, ya raya, ya albarka. Banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna gane wancan hadisi a banza yake a gunsu, kawai faɗa suke yi? Shi ne abin da na ɗauko muku. A fitowar ran nan, Allah ya kalli ma'aiki ya ci arzikin mana ya samu darajar muminai. Ransa ya fito shi ma kamar fitowar ɗugon ruwa daga salka. A nasa bai fito a haka ba, da sakaratu ya fito, a wata ruwa da gamaratu ya fito. Annabi Musa ya fita kamar ana soya tsuntsu figagge a ruwan mai. Ya ci arzikin wancan hadisin man ya fito kamar ɗugowar ruwa daga salka. Kuna gane magana ta? Ca kuka mata la al'amarin nan ba kankanwa. A littafi da wannan yake a shafi na 20 maganar babbaka Annabi Musa da Annabi Isa, Annabi Ibrahim, an naɗa ransa kamar runo gasashe da jikakken buzu an fusga ya farke. Ya ce haka ransa ya fita. Ga zafin farka, ga zafin wutar da ta gasa karfa. Shi bai ci arzikin muminan nan ba da aka ce ran mumini na fita kamar ɗigar ɗugar ruwa daga bakin salka. Shugaban halitta kansa. To ai ba mu zo nan ba tukun. Muna tafa malam wannan rigimar ce za ce faɗi ne da karatu. Tun da yanzu gashi mun karanta da kuwa ba duk kirarin da suka wa hadisin nan mu zo mu tarban da annabi a cikinsa. Tun da shi ransa bai fita haka ba. Banda Annabi Ibrahim, banda Annabi Musa. Kun fara gane ko ce kuna daɗa gane don gane wakan kun tuntuna an fara. Kuna da gane muhimmancin karatun nan. Yanzu idan irin su Rashid suka yi wannan maudu'in irin dukkan da nake mai, ya kuke zaton za su yi da malaman musulunci? Ba jahilai za su fitar ba, malaman masu yan fitar da wasu daga addinin billahi da malaman ko ba fitar mutum a fili ba a zuciya fita. Saboda ni a shakku ya shiga, Ya yarda zuci, kuma hanyar da za a warware abin ba su yarda da ita ba. Ita ce rigimar da muke ta su. Manzo Allah ya raba biyu, ya ce waɗannan cutar da ni za su yi addini na. An zo an haɗe su a baya, ce dukkan su na kirki ne, kai haƙuri. Irin waɗanda suka ƙyanƙyashe wata ƙaryar a saman ne, wata ƙaryar a mabiyan da suka ƙyanƙyashe gayyar ashararai, an wanke su, an zuba su cikin asanidu, an kira su rijalisi sahihi. To mu ci gaba da tafiya, karatu na gaba. Kun ji fa'ida ta ɗaya, saboda tsabar hikima irin ta Ubangiji ya rasa yadda zai sanar da mu raɗaɗin mutuwa sai ta kan wannan hanya ƙazama azabta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wadan mu gani a ba wai shi cancanta ba, wai sako ne ake ba mu ta wanda tsakuwa ake. Allah ba zai iya cewa ga ya musu ba sai da ya sa shi a wannan yanayi. Wadan mu gani haka Qurtubi yake fahimta daga fiqhin hadisi. Fa'ida ce babba. Kuma sannan inda ya so ya faɗi gaskiya sai ya gaya mana ya zamu da wancan hadisin da ya wanki babi guda ya mai da ya ce ran mumini na fita kamar ɗugowar ruwa daga salka. Ya zamu da shi kuma wancan hadisin? In za a bayani kawai bayani. Sun zauna sun tsara muminai gama garma gaba suke da Annabi, shi kenan. To ina amfanin makami irin da maza Allah ya fici ya bar duniya a wannan masifa daidai lokacin da gama gari suna barinta da daɗin rai? To kun ga makami bai amfani ba. Karatun kuma nan gaba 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 ta inda ba su kai masa sara ba. Kuma waɗannan ne da suka karkashe su Alhassan da Husaini, su suka yi masa shi kuma irin wannan kisan. Shi da ba su iya galaba da shi ba a Badar, ba su iya ba a Uhud, ba su iya ba a Khaibar, ba su iya ba a Khandaq, ba su iya ba zatu salasil, zatu riqa'i, ya kai su kar suka da suke ya kasa da waɗannan makaman. Dan kuma fito muku da abin fiye da haka. Athaniyatu, ya ci gaba da cewa fa'ida ta biyu take ƙarƙashin wannan hadisi. Na'am, na'am. Muhammad ina Muhammad Tudun Wada, Tudun Madabu, Allah ka raya ka ɗayyaba ka mashi albarka, ka ba mu albarkar sunan da mai sunan birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin ya zal jalali wal ikram. Fa'ida ta fi jama'a, rubbama ka dar libadin nasi, wa zai iya ɗarsuwa ga wasu mutane, anna haula ya babullahi wa anbiya'uhu wa rusuluhu, cewa to waɗannan ga su masoyan Allah, annabawan Allah, jakadun Allah. Fa kaifa yuqasuna hadhihi shada'id al'azima, ta suka ɗanɗani wannan musibu masu girma. Wa subhanahu qadirun ala an yukhaffifa anhum ajma'in, tare da Ubangiji na da ikon ya sauƙaƙe musu baki ɗayansu. Kama ƙala fi kisati Ibrahim, kamar da faɗa kisa Ibrahim, amma kad hawwana alayka, wai shi sauƙaƙe masa ba akai. Eh, aka ce an sauƙaƙe ma. Fal jawabu ya ce amsa, anna ashadda an-nasi bala'an fid dunya al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Ai mafi tsananin mutane azaba a duniya annaba. Kun ga karatu na fito cewa mutane duk da sauƙin rai ake ɗauka annabawa ne ake ɗauka da bala'i, saboda me mafi girman bala'i a duniya annabawa, kamar da Bukhari ya ruwaito da waninsa. Fa ahabba lahu an yabtal yawm, sai Allah ya kaddara musu su dan bala'in mutuwa, takmilan li fadailihim ladayhi, dan ya cika makamin su gunsa. Yau azaba ta zama ita ce makami. Jama'a warware ake ko tufkawar? Yanzu idan da ya zama cikan makami shi ne Allah danna ka a bala'i, to wa zai nemi kusanci da Allah? Ashe gwan maka zauna baka da makami.
Dan sanda Kirista suka samu wannan zance ta da haka aka daidaita matsalar ci an ɗanɗana wa annabi wala idan a cika makaminsa. To kun ga sun samu makami na fidda mutane daga addini. To kun ji fa inda zai kai ku, shi kansa ga daidai ka ba rahama a gunsu. Wannan bala'in shine rahamar. Don gashi an ba da misali kansa. Warif'ata lidarajatin inda aka ɗanɗana musu wannan bala'i da ɗaukaka makidarunsu. Me ɗaukaka makidarunsu? A azabtar da su. Walaisa zalika fi hakim na ƙasar wannan azabtar wanda aka musu ba tawaya bace. Ko me tawaya? In dai ya zama na wannan shine makami abun Allah, to ai makami ya zama ba shi da amfani. Wala azaba, wannan ba azaba bace. To me azaba? A fige tsuntsu da rai a jefa a tafasasshen ruwan mai a ce wannan ba azaba bace. To me kenan? Me azaba kenan? Bal wa kama qala ribatan, ai wannan ɗaukaka ce, ɗaukaka ce. Amma ba ga wancan hadisin su kuma suna faɗa mumini a gun Allah ɗaukakarsa ya sauƙaƙe mai ransa ya fita kamar daga ruwa daga salka. Cikar makamin annabi ransa ya fita cikin sakaratu, wai yana sa hannu a cikin tambulan na tantani yana shafawa a fuska saboda raɗaɗi, yana cewa mutuwa na da matuƙar raɗaɗi. Muna tafi kan wannan batu. Ma'aridahum bi jamil ma yujri ma yajri Allahu alaihim, kuma yujri Allahu alaihim, tare da su da abin da Allah ke gudanarwa kansu. Allah bai gudanar kansu ba. Makiya dai sun zauna sun tsara. Hasha wa kalla Allah ya annabawa haka. Fa arada subhanahu an yaktima lahum bi hadhihi shada'idi, da ka Ubangiji subhanahu ya so ya cika musu ƙarshen su ya zama da wannan tsanani. Man kana takhfif wa tawil alaihim, tare da yiwuwar ya sauƙaƙe musu, amma yaki liyarfa'a manazilahum wa yu'azzima ujurahum qabla mautihim, dan ya daga darajojinsu ya girmama ladansu kafin su mutu. Ya jama'a, yanzu Ubangiji ya rasa hanyar da zai girmama lada sai ta irin wannan ɗanɗan azaba. Ina amfanin sallolin da suka yi, da tsoronsa da suka yi, da iya da saƙonsa da suka yi, da ɗa'asar ba rana ba dare da suka yi, da yawan nafilfili da rakawoyin da suka yi, duk wannan ba su isa ba su ɗaukaka makamin su inda za a sai an toya su da tafasasshen ruwan mai a tsirara sannan su kai ga makami. Wannan kuma ya zama rahmaniya. To kuma shi kansa Allah ba an rusa shi ana. Kuma natijar da wannan za ta haifar shine a ƙarshe mutane su burtsewa bin Allah, su ga bin sa bai da wani amfani. In dai ka bi shi haka zai ma, kuma ma ka saba mar kawai. Musamman wanda aka saba masa sun aka saba da su ba a faɗa haka kansu ba. Ko ba tunanin wannan? Hal iyazu billah. Kamar tala Ibrahim bin nari wa Musa bil khawfi wal asfar wa Isa bis sara al kifar wa nabina Muhammad bil faqr fi dunya muqatalat al kuffar wa kullu zalika lirif'ati fi awalihim. Kamar yadda Allah jarraba Annabi Ibrahim da wuta, shine Namrud ko? Ku duba wannan dan Allah karatu. Cika ta Allah ce. Wannan su ne manyan malamai. Dole a yi wannan badan-badama domin me? Tatsuniya ce ake son a mai da ita addini. An jarraba Annabi Ibrahim da wuta, amma dai wanda Allah ya faɗa mana cewa da ta kuni bardan wa salama Allah Ibrahim ya tabbata mana inda ta kona shi bai cika Ibrahim ba. Kuma yanzu kuna cewa ya ce an sa runo an gasa an naɗe da jikakken buzu an ja an farɗe, kuma kuna kwatanta da waccan wutar da ya ce bardan wa salama, kun ga akasi. Dan haka na gaya muku, mu roƙa musu gafar Allah. Kakka dubi tudun malami, duk tudun zauna yana shiga rigimar nan Sai ya faɗa matsalar can takwas. Tashi ne shi dai Allah cewa waccan wutar bardan cewa salama, wannan ma bardan cewa salama, bardan cewa salama. Annabi Musa tarbe shi da tsoro da asfar, tafiya yawo daga can zuwa can, da aka tarbe shi da tsoro ba tsallakar da shi ba, wani abu ya same shi na cutuwa. To ya za ka haɗa wancan abu da wannan? Annabi Isa da zaman sahara da tsaunuka, zaman sahara da tsaunuka wani bala'i ne, musamman aikin Allah ya ƙare, kira yake ga Allah, me masifar a ciki? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da talauci a duniya da yaƙar kafirai. To da farko dai Allah ya ce wajadaka ailan wa wajadaka ailan fa agana, ta rushe wannan tawilin. Sannan muqatalatul kufar bala'i ce, ta nake nasara ya ta yi akan kafiran. Inna tunda na ce ta dinga masa wani galibun wallahu galibun al'amari, ta dinga aka dinga roƙa musu tambayi ƙona shi suka dinga suna babbaka shi, yana shiga sakaratu da gamaratu, yana ɗibar ruwa yana shafa yana wayo wayo. Ya za ka wannan da wannan nasarori a can da ganimomi da yaɗa da'awa da ɗaukakar ambato. Kun gane karatu? Ba mu zo raddinta ba, ina yardi ne yanzu. Wa kamar darajatin ɗaukakar darajojinsu. Wala yufahimu min hadha, ba a fahimta daga wannan abu na wannan azabtarwa, anna Allah shaddada alaihim akthara mimma shaddada ala uzatil mukhallidin, cewa Ubangiji ya tsananta musu fiye da yadda ya tsananta wa masu sabo da kuma waɗanda suka aiki na gari da na sabo suka na gari, mukhallidin kenan, khaladu amalan salihan wa akhara sayyi, shine mukhallidin. Wa inna zalika uqubatan lahum, su masu sabo aquba ce gare su. To me aqubar? Ta nake dai masu sabo wani annaba kenan, a mu'mini akwai sabo, a wani mu'mini ma haka, amma ransu zai fita kamar ɗigar ruwa daga salka. Kuma sannan a ce a'a kar a fahimci Ubangiji ya tsananta waɗannan fiye da waɗannan, to ya za a fahimta? Ran mumini gama gari zai fita kamar ɗigar ruwa daga salka, ran Annabi Musa ya fita kamar an fige tsuntsu an jefa a tafasasshen ruwan mai. Kuma malam Qurtubi yana cewa kar a fahimci anan Allah ya tsananta Annabi Musa fiye da sauran gama gari. To ya kake so a fahimce shi ya ayyuhal imam? Mu da haka muka fahimci abu, duk mai hankali da aka zan zai ci aji hankali, hankalce dai dole haka za a gane, ko ba fahimta wannan? Da haka amin ya rab. Fa inna zalika uqubatan lahum mu'akhazatan ala ijramihim fala nisbata bainahu wa bain hadha. Wancan uquba ce gare shi, wannan kuma ɗaukaka ce gare shi, ba gani tsakanin wannan da wannan. Ta yaya a fige tsuntsu da rai a jefa cikin tafasasshen ruwan mai a ce ba azaba ake ba? Dole a ce ka ji hankali. Kai kuma ranka ya fita kamar ɗigar ruwa daga salka a ce kai ake wa azaba, ba gani tsakanin wannan da wannan. Kun ga sai ya aje hankali sannan a karɓi wannan bayani nasa. Allah ka shirye mu. To ilahu na kala Sharawi an al-Qurtubi mushira ila makanin naqli bi qawli. Jama'a, wannan maganganun da kawo na takaita iya inda Sha'arawi ya takaita. Kun san bayanin da ne muka Sha'arawi mu'asir ne, mutafannin ne zuwa ƙarshe. Duk ya ga kyan wannan al'amura ya ciro a haka ya zuba a littafinsa, yana mai cewa na ciro daga at-tazkira fi Ahwal Mauta wa Umurul Akhirah, juz'i na 1 shafi na 27 zuwa na 34 a nasa ɗab'in, a nawa a juz'i na 20 a shafi na 20 zuwa 21. Wannan maganganun suka zo. Ya jama'a, laqad tamalakani al-ajabu min qabul ash-shaykh ash-Sha'rawi la ta'lilat al-mutanaqiba ma ba'dha al-ba'd. Mamaki ya ishe ni kamar al-Imam Sha'rawi ya ciro wannan zantuttuka ba dan ya rajin su ba, dan ya karɓe su ya dora a littafinsa, ya dora wa duniya sako a daɗa yaɗawa. Ya isa mamaki, tufka da warwar take ciki ta isa.
مع النصوص القرآنية العديدة بل وبعض الأحاديث التي أوردها القرطبي نفسه في نفس الكتاب. Maganganun mun kalle su jama'a sun saba da ayoyin Alƙur'ani, sun saba da maganganun da hadisan da shi kansa Imam al-Qurtubi din ya kawo a littafin nasa. Wai da kuma tafsira fi ma yati, ga bayani kamar haka. Na ɗaya, qad sabaqa fi hadisil Bara, in an tuna mun karanta hadisin Bara bin Azib. Na'am, Abdul Jabbar daga ina ne? Rijiyar Lemo. Ya sunan mahaifin? Muhammad Law. Allah ya ɗaya bai raya albarka bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ya Allah. Ina fatan ana biye da ni. Abu na farko, in mun tuna hadisin Bara'u bin Azib ya zo shafi na 94 cikin at-Tazkira ta Qurtubi. Me yake faɗa? Ya ji malakul mauti hatta yajlisa inda ra'asi fa yaqul ayatu an-nafsu tayyiba aw al-mutma'inna ukhruji ila maghfirati min Allah ridwan fatakhruju tasilu kama tasilu al-qataratu min fisiqan. Duk bayanin da Qurtubi ya bai taɓa wannan hadisin ba. Ya kamata ya daidaita tsakanin wannan riwayoyin da wannan hadisin da suka yi ta kambamawa. Allahu alamu sha'afa yayi, Allahu alamu ya gane ba zai yi wa daidaita ba ne, haka dai aje maganganun kowace ana son ka kudire ta. Hadisin Bara'u ya tattarar, ya game, ingantacce ne, asali ne, tushe ne, an haɗu kai. Fi nafsu lokaci kuma ga wasu hadisan an kawo sun rushe hadisin Bara'u. To wanne za ka kudire? Cewa fitar rai lami lafiya ita ce alamar imani, ko fitar rai cikin azaba ita ce alamar imani? Dan hadisan da biyu kowanne abin da ya nuna kenan. Na Bara'u ya nuna fitar rai cikin daɗin rai shine alamar mumini. Na Buhari da sauransu ya nuna fitar rai cikin azaba ita ce alamar mumini. Ya kamata ya taɓa wannan, to fa bai taɓa ba. Da haka na tambayar malamai, a cikin hadisan nan biyu da wanne kuke son mu aiki? Na Bara'u da kuka ta wancan kirari, ko na Bukhari a san kutubil musannafa? Billahi alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Idan hadisin Bukhari ya tabbata, na Bara'u ya rushe. In na Bara'u ya tabbata, na Bukhari ya rushe. Haka za na kalau Sha'rawi, haka Sha'rawi ya ciro shafi 94 a littafinsa Musnin Allah hadisi, yana mai wannan hadisi kirari mai cewa ran mumini na fita kamar daga ruwa daga salka. Shafi na 93, الحديث المشهور الجامع لأحوال الموتى عند قبض أرواحهم وفي قبورهم. Na karanta a baya ku tuna, shafi 93, alhayatul barzakhiyya. Dan a nan kuma ya zo ya take hadisin can, kuma ya nemi kirari da al-mashhur al-jami'u li ahwalil mauta. Ashe zancen banza ne wancan kirarin. In gaske ne, ya kamata a watsar da wannan maganar da ke cewa annabi ransa ya fita cikin yanayi, Annabi Ibrahim cikin wahala, Annabi Musa cikin wahala, annaba cikin wahala, mumini cikin daɗin rai. In gaske ne wancan hadisin sun yarda da shi, ya kamata su Musa wa Bukhari da duk marwaitan da suka rawaito wancan magana. Cewa ya annabi zai ce ran mumini yana fita gama gari ta daɗin rai, ku ce mana na annabi ya fita ba ta daɗin rai ba. To wannan shine Bukhari kuma da Muslim ma. Da zaga kowanne daidai ne, ran mumini ta daɗin rai, ran annabi ciki kaka, duk daidai ne. To ni fa na gaya muku, wannan teburin nawa inda da aka rabu biyu na bayan annabi, an kuma rabu. Yawwa, ba ruwa na cewa hadisi yana cikin Bukhari, kuma alhamdulillah ba wai da ka ba. Ku jira ni, ko Imam Bukhari ya dawo zai kwatar hadisin ba, zan bi ta kansa da hujja, za mu zo kansa. Kuma amma ƙofa na buɗe, na ga malamai ba kuma za ki biye ki kuna mun jafa'i ba.
Ku kula da abin da nake faɗa, ina kare abin da shine addini. A in kuna da wani bayani da ya fi nawa, ku kawo mu, amma ni ban yadda ran annabi ya fita a halin ƙaƙanika ba. Ba da ka ba, zan kawo hujjoji na a biyo ni, zan rushe wannan hadisi ya zama tatsuniya ƙurunƙus. Alhadisi da da Ibn Rajab, kuna ji a bayan karanta Ibn Rajab irin kirarin da ya masa cikin Ahwalul Qubur min awail babil awwal ila qurbi nihayati, akan wannan hadisi ya gine shi na Bara ibn Azib. Hadisin da Asqalani a Fathul Bari na 3 shafi 282 yake cewa huwa atammul ahadithi siyaqan. Dan mu zo mu tarar a nan sun watsi da shi. Ina son ja hankalinku ku gane, za su ta koda hadisi ta koda shi na saba da su su wurgi da shi. Alhadisi alladhi balaga Ibn al-Qayyim fi wasfi Ibn al-Qayyim a bayan na karanta muku irin kirarin da ya mai yayi mubalaga kun sifanta shi, shafi na 76 cikin Kitabur Ruh nasa, yana cewa sabitun mashhurun mustafidun sahihun inda al-jama'ati ko inda jama'ati min al-hufaz wala yu'lamu ahadun da'ana fihi min a'immati al-hadisi. Hadisi ne tabbatacce mashhuri wanda ya kwarara ya inganta gun dandazon malaman hadisi, ba a san ko da malami ɗaya daga limaman hadisi wanda ya soke shi ba. Wa inna ma talaqahu bil qabul, dukkan su sun karɓe shi. Wa ja'alu aslan min usuluddin, sun mai da shi asali daga asalan addini, siyama fil masail thalatha, musamman al'amurra uku: azaba kabari da ni'imarsa, samo munkar da nakiru, hawan rai zuwa ga Allah da dawo ta kabari. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Abu. Dan a nan mu zo mu tarar sun take shi, sun watsi da shi, sun zara annabi daga cikin hadisin, sun zara annabawan Allah daga ciki. Ina shaharar tasa, ina usul din, ina ba da ya da'ani su ga da'anin yanzu sun yi. Ina son tabbata muku wancan kirarin na baya na banza ne. Hadisin da Daraqutni suka ce allafa fihi wa afrada fi duruqihi, ya tarihi musamman dan fitar da hanyoyin hadisi. Hadisin Bara ibn Azib, wani ya rubuta, wani ya rubuta, ina wani da wani kun take shi a gun da yafi kowanne hadari. Me yasa ba ku ɗau hadisin ba a nan kun gyara wa Bukhari wacce riwayar tasa, kuka koma bayan Bukhari kuka da cewa an fitar da ran manzo Allah cikin sakaratu da gamaratu? Ina aka kai wannan hadisin? Ina kirarin? Na fatan ku biyo ni. Hadisin da har yau a cikin Alamul Muwaqqi'in Ibn Qayyim ya nuna kamar wahayi ne daga Jibrilu, juz'i na 1 shafi 214. Ya kuma dawowa cikin Tahzibus Sunan juz'i na 4 shafi na 337 ya nuna musu hadisin kafirci. Dan yanzu mu zo mu tarar sun musa shi, ashe duk zancen banza suke. Hadisin da Hakimu yake faɗa sahihi ne bisa sharadin Bukhari da Muslim, Zahabi ya tabbatar da shi kan haka. Dan me ba a gyara wa Bukhari da Muslim ba ruwayar su da wannan hadisi? Hadisin da Albani ya faɗa cikin Ahkamul Jana'iz wa Bid'a shafi na 59, tatabba'tu jami'a turuqihi wa suqtuha siyaqan wahidan damman ilayhi jami'a zawaid wal fawaid allati waradat fi turuqihi thabita. Haka Albani ce, na bibiyi hanyoyinsa, na tattara su, na kora su korawa ɗaya, na diddun fa'idar gu ɗaya ta hanyoyin da suka inganta, na mai da shi abu guda. Kuma wannan abin na cikin abin da ya inganta ɗin wasu wannan hanyoyin, cewa ran mumini zai fita kamar daga ruwa daga salka, amma banda na annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da sama da marwaci 50 ya ruwaito shi. In gaske ne wannan tarin ƙarfin ya kamata ya amfani akan manzon Allah. Allah kalla ayi annabi alfarman shi ce. Ai annabi ya sai kaza kaza kaza, ce to ai na ga hadisin ran mu'mini na fita kamar daga ruwa daga sarka, ku sashi annan man shi ma bai kai gun ba. A shi sun fidda nasa da kiki kaka yana ta shafa ruwa yana kururuwa. Inna lillahi. Shi yasa nace muku karatun na wannan hadisin daban za a yi shi. Ya jama'a, qad sarra bi anna ruhal mu'mini takhruju bil lutfi. Wannan hadisi ya faɗa mana ƙarara Ran mumini za ta fita cikin ludufi kamar yadda ruwa yake ɗugowa daga sarka. Akwai ta fitina ko rigima, yana ɗugowa mai lami lafiya. Ƙurɗubi ya kawo shi babi guda ya mai a littafinsa don ya zo ya take shi, ko kuma alaƙar ya cire manzala daga ciki. Babi ya yi masa sunansa babun zikir hadisul bara'il mashhur jami'i zuwa kaza kaza, ya cire wannan kirari. Sha'arawi ciro shi shafi na 94. أن العبد المؤمن تخرج نفسه تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء، وأن العبد الكافر fitar ran mumini ga da yadda take fita. Kafiri da fajiri su ne wanda su kuma a cikin hadisin mun karanta tafarraqu nafsuhu fi jasadihi, zarar za ta babbazu a cikin jikin take fitowa. Fa yastakhrijuha mala'ikatun sudul wujuhi, sai mala'iku masu baƙaƙen fuskoki su yi mata ƙarfi da yaji su fito da ita. Ma'ahum musuhun min nar, da kilagon wuta sun zo da shi. Kun ga kenan ana son dai a mai da sa Annabi Musa sa annabi a wancan layi wanda aka fito da ran da kilagon wuta da ƙarfi da yaji, na gashi na cewa kamar a tafasasshen ruwan mai an fige tsuntsu an jefa. Mumini kuma ya dugo su kuma gashi irin fitowar nan da a wancan hadisin aka ce kafirai da fajirai ne ran su yake fitowa haka. Kuma ba su ƙoƙarin daidaita mana tsakanin waccan riwayar da wannan da suka ce wannan kirarin ba. Ina fatan kuna gane. Taqaddau min al-uruq wal usub kasufudi al-kasiru shu'ab ko al-kasiru shu'abi fi suqil mubtal. Ran kafiri da fajiri sai an tsitsinka jijiyoyinsa za a jawo shi, sai an daddatsa gurin guntsinsa, za a fito da shi kamar runo mai kamborai bakuna da ya riƙe jikin buzu jiƙaƙƙe ya naɗe, kuma aka ja da ƙarfin tsiya da aka ya yayyago naman buzun ya fito da shi, ya fito daga cikin buzun. Haka ran fajirai da kafirai zai fita. To ku duba kuma riwayar wancan yadda Annabi Ibrahim ya ce ya ji ransa ya fita. Ku duba riwayar da Annabi Musa ya ce ransa ya fita. Ku duba riwayar da aka ce na Aisha ta ce ran annabi ya fita. Ku karanta da wannan hadisin da suke to kirari kenan kun ga sun mai da su wancan layi na kafirai fajirai. Tun da gashi wannan fitar rai sigar kafirai ce fajirai. In ka ce ba haka ba haɗa mana. Ni mai neman sani ga ruwayoyin ga guraren haɗa mu. Muddin haka rawukan suka fita to ran fitar ran kafirai fajirai ce. Wal iyazu billah. In muminai ne su to ga yadda ran mumini ke fita a wancan hadisi da ake cewa kirari. Ya kai annabi bai shiga ba da sauran annabawan uwansa alaihi musallam. Jama'a ba nan karatun ya tsaya ba. Zakar Qurtubi a juz'i a shafi na 19 sai Qurtubi yake kawo wani hadisi. Ya ce Abu Nu'aym ya kawo daga Ibn Mas'ud marfu'an daga annabi anna nafsal mu'mini takhruju rashhan. Ku tara hankali. Shafi na 19 yake cewa ran mumini tana fita rashhan kamar yayyafi, yap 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 yap, ma'ana cikin sauƙi. Wa anna nafsal kafir tusallu kama tusallu nafsul himar. Annabi ya ce ran kafiri ana janta kamar da ake jan ran jaki. To kenan kun gane yanzu muka ɗauki wannan nassin da ya ka a shafi na 19 wace irin fitar ma'aiki kenan da sauran annaba ta mumini ga da ke fita su suka faɗi wannan. Da ƙarshe ta wancan ɗaukaka ce, wannan makami ne, wancan sauƙin kowa daraja. Ya rami da wannan hadisi? Fita da daɗin rai ta mumini, fita da wahala ta kafiri, sai ta su fita da wahala. Sai kuma ka juyo ka ce makami, ya rami da wannan hadisin? Sannan ya kuma ka hadisin Tirmidhi na 980 da lafazin inna nafsal mu'min takhruju rashhan, ran mu'min na fita kamar yayyafi. Wala uhibbu mautan ka mautil himar, da lafazin Tirmidhi kenan, ban san yin mutuwa irin mutuwar jaki. Kila wa mautil himar, aka ce wace ce mutuwar jaki? Kala mautil fuja, ce mutuwar fuja.
Sannan ya kawo hadisi na 40, shafi na 46, daga Ibn Mubarak da hadisin Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, ya ce ran mumini idan za ta fita, ja'ahu malakul maut, mala'ikan mutuwa zai zo, fa kala ya ce assalamu alayka ya waliyallah. In ran mumini za ta fita, haka mala'ikan mutuwa zai zo ya ce Allahu yuqri'uka salam. Kuma ku shi muke sunna ina da mura ko rage mutu. Allahu yuqri'uka salam, Ubangiji yana gaishe ka. Summa naza, sannan ya karanta faɗin Allah allazina tawaffahumul mala'ikatu tayyibin. Mu'mine su ne waɗanda mala'iku suke karɓar ransu cikin daɗin rai. Yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Suna cewa aminci ya tabbata gare ku, ku shiga aljanna saboda kyan aikinku. Yanzu jama'a, in muka kalli wannan riwaya da ya kawo shafi na 46, wanda ga alƙur'ani ma na ƙarfafarta cewa ana karɓar ransu da daɗin rai, can kuma muka samu an karɓi ran shugaba ba da daɗin rai. Kuma yanzu a ce mana baƙami ya kamata ya gaya mana ya zami da wannan hadisin da yake tare da ayar ƙur'ani. Haka ne? Har yau a wannan shafin ya ci cewa amin ya rabbi. Ibn Mas'ud ya ce idza jaa malakul mauti liyaqbida ruhal mu'min qala, idan mala'ikan mutuwa ya zo zai karɓi ran mumini, yakan ce rabbuka yuqri'uka salam, Ubangiji ya ce a gaishe ka, a isa maka da sallama. Mana salama aminci, duk wani abu na bakin ciki da bacin rai an amintar da kai. To ya ba amintar da shugaban halitta ba kenan, kuma shi mala'ika bai ga masa wannan. Ya za mu da wannan? A shafin da ya kawo Bara'u bin Azib ya ce faɗin Allah tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, ya ce fa yusallimu malakul maut ala almu'mini inda qabdi ruhi la yaqbidu ruhahu hatta yusallima alayhi. In ya zo zai gaida shi da kalmar salam, ba zai karɓi ransa ba sai ya amintar da shi cewa za a karɓi ranka cikin salama. To ya za mu yi wannan da wannan nasin da wancan? Ya kuma ka a shafin daga Ibn Majah hadisi na 4262 daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ta'zurul mala'ikatu, idan mutum idza kana rajulu salihan, idan mutum ya zama nagari, ta'zurul mala'ikatu, sai mala'iku su zo, wa qalu, su ce ukhriji ayyatuha nafsu tayyiba kanat fil jasad tayyib, ukhriji hamida wa abshiri bi rawhin wa rayhanin wa rabbin radin gairi gadban. In mutum salihi ne, mala'iku su zo ɗaukar ransa, haka suke rarrashin ran, fito ya ke wannan tsatsarkar rai wadda take zaune a tsatsarkan jiki, fito a bar godewa, fito a bar yi wa albishir bi rauhin wa raihanin wa rabbin radin gairi gadban, da furannin aljanna da ƙanshin aljanna da yardar Ubangiji ba mai fushi ba gare ki. Ana mata wannan dada ɗan kalmomi, ana mata wannan rarrashi har ta fito. Haka ya kawo game da fitar ran salihi. Ya aka ran annabi ya fita haka ba? Kuma a can yana cewa a ɗaukaka daraja ce, a ga shi abin da aka masu ɗaukaka daraja ga yadda ransu suke fita. Ya zama ba annabi ciki a salihan nan, ya ba annabi? Ina da haƙƙin wannan tambaya. Fala yazalu qala zalika hatta takhruj, ba a ta gaya mata hatta fito da kanta ma za ta fito, ba batun ja ko wani abu. Summa yu'raju biha ila samai, sannan ai sama da ita fahimta la abu da zuwa ƙarshen hadisi. Ya kuma kawowa daga Abu Hurairah, riwayar Muslim, annabi ya ce innal mayyita tahdurul malaika, mala'iku na zuwa mamaci, fa idza kana rajul salih, in nagari ne, qalu, sai su ce ukhruji ayyatuha nafsu tayyiba, ya ce wannan rai ne tsarki, fito da kanki. Yace Muslim ya rubuto shi. Har zuwa faɗin zai ce Hammadu ya ce fa zakara min ibiriya, ya faɗi irin ƙanshin da ran take fitowa da shi, wa zakara almiska, da ƙanshin almiski. Wai kula da sama, mutanen sama su ce ruhun ɗayyibatun ja'at min qibalil ardi, Sallallahu alaiki wa ala jasadin tu'ammirinahu. Rai mai tsarki ta zo mana daga ƙasa. Allah ya tsira da aminci gare ki, ya tsira da aminci ga jikin da kike zaune cikinsa. Da haka take fita, da haka ake rakata. Sai aka ce ta ma'aiki ba da aka ta fita, kuma aka ce ɗaukaka ce. A dai bayani ta faka idza kana salihatan, irran ta gari ce, magana ta kare. Ashe duk ran da ta zama akasi ba ta gari ba ce. Ya kuma ci gaba da cewa fa shi ya kawo wannan da littafin, ba wani nake raddi ba, ina ƙabaltawa ne. Inda Bukhari, riwaya ta zo Bukhari ta kan Ubadah ibn Samit daga Annabi ya ce man habba liqa Allah habba Allahu liqa'ahu, wanda ya so gamo da Allah, Allah zai so gamo da shi. Wa man kariya liqa Allah kariya Allahu liqa'ahu, wanda ya ki gamo da Allah, Allah zai ki gamo da shi. Fa qalat Aisha, sai Aisha ta ce aw ba'du azwajihi, ko wasu daga matan manzon Allah, ba na Aisha ba, inna la nakrahu al-mauta, ya Rasulullah, muka muna kin mutuwa. Qala, sai ce laysa zaka, ba wannan ne ake nufi ba, lakinnal mu'mina, abin da ake nufi shi mumini, idza hadarahu al-maut, idan mutuwarsa ta zo, bushira bi ridwani min Allah wa karamatihi, mala'iku za su ta albishir da yardar Allah da karamcin Ubangiji. Fa laysa shay'un ahabba ilayhi mimma amarahu, sai ya zama ba abin da yake so irin a fitar da ran nasa, saboda irin albishir da farin cikin da daɗin da yake jiransa. Fa habba liqa Allah ya habba Allah liqa'ahu, sai ya zama yana son gamo da Allah, sai Allah ya zama yana son gamo da shi. Manufa kenan. Sai aka zo shi kuma ma'aiki ana ta kiki kaka, yana shafa ruwa, yana mutuwa kaza, mutuwa kaza, mutuwa kaza. Ya kamata a haɗa mana wannan. Kuma Bukhari yake, wacce ruwar a Bukhari. Ya ci gaba da ka shafi na 52, ya ciro daga kitabu Kashful Ulum na Abu Hamid al-Ghazali: idza qabada al-malaku an-nafs as-sa'ida tanawala malakani sali wujuya la aswabun hasana. Idan mala'iku suka zo suka karɓi rai tsatsarka, rai mai arziki, za su danka ta hannun wasu mala'ikun kyawawa masu kyan fuska, masu kyan tufa, wala har ayatun ɗayi ba, ƙarshe na fitar daga cikinta. Ya kora zuwa ƙarshe, za a zo a fidda ita da irin wannan karamci da girmama tana irin wannan ƙarshe. Kun ga duk wannan yana nuna mana tawili can nasa bai ba. Ya kamata in dai ran nan saliha ce ta fita aka ita ma, amma za ka zo ka ce a shi ta zaba haka ta fita ba, karamci ne. To ya za da wannan hadisan da ka kawo cewa ran da ba ta fita ba haka ba kaza ce, ran da take saliha kaza, sai ka daidaita dibbe ba. Malamai su taya ni dubawa, ni dai na duba ban gani ba, makofar karɓar gyara tana buɗe. Na takaita kansa duk mafi wasu kai wallahi wasu abin da yake kwama calar take wasu littafin ta ninka wannan. Kwarai kuwa. A shafi na 56 ya kuma kawo wa nafsu tunsallun silalal qazati min as-siqa, ran mumini ana zare ta irin yadda ake zare kwantsa daga ramin ido, yadda za ka sa haka ka lakace kwantsa kana jin wani raɗaɗi, haka ake zare ran mumini. Kuma a can yana cewa a'a ta annabi kaza kaza kaza. Ga hadisai na rubutu suna cewa rai ta gari, rai ta gari, rai ta gari, rai ta gari. Ya je shafi na 58, ya ce daga Ibn Abbas, Shah Ibrahim Khalilur Rahman ya tambayi mala'ikan mutuwa, nuna mun yadda kake ɗaukar ran mumini, ba annabi ba, mumini. Faƙala sai ce isri waje haka ani ɗan kau da kanka. Fasarafa ya kau da kai, summa nazara ilai, sai ya duba shi ya kalle shi, far'ahu fi surati shabin hasan surati hasan thiyabi tayyibir ra'yati hasan al-bishr. Sai ya ga ya juya zama matashi kyakkyawa, mai kyan kamanni, mai kyan murmushi, mai kyan mai daɗin kanshi. Sai ya ce wallahi law lam yalqal mu'minu min as-sururi shay'an siwa wajhika kafahu. Yace haka ake ɗaukar mumini. Yace ai irin yadda ya ga kyan zama ko ba aljanna wannan fuskar ta isa. Sai shi kuma aka nuna ta shafa ruwa yana abu. Kuma ka ce wannan ce ɗaukaka, to ya nuna mu da wannan ruwayoyin da ka tara mana? Kun fahimci zance?
Wannan muƙarana ce nake. Ya tafi shafi na 59, ya ce Ja'far ibn Muhammad ya ruwaita daga babansa Muhammad al-Baqir daga babansa Ali Zain al-Abidin, ya ce nazar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila malakil mauti inda ra'as rajulin min al-ansar, rajulin min al-ansar. Mun kuma dawowa kan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli mala'ikan mutuwa yana tsaye kan wani mutum daga mutan Madina. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da mala'ikan mutuwa: arfik bi sahibi, tausaya wa wannan sahabi nawa, fa innahu mu'minun, domin mu'mini ne. Ashe tausayawa rai yayin cirarta alama ce ta mumini, a shafi na 59. Amma can na 20 yana ta fizgarsa da zafi cikar da makamin shi. Faƙala malakul maut, sai mala'ika mutuwa ya ce: ya Muhammad, ya shugaban halitta, duk nafsan, kwantar da hankalinka, wa ƙarra ainan, sanyayi idanka, fa inni bi kulli muminin rafiqun, ni mai jin kai ga dukkan mumini. Shafi na 59. To ya aka shi ba a ji kansa ba? Sharaɗi jin kai ga mumini, shi kuma ko ce ko ka ba a ji kansa ba, ko ka ce ɗaukaka. To na riwayoyin ya zami musu? A shafi na 28 ya ce babun, wannan babi kenan, la ya mutu ahadun illa huwa yusinu dhanna billah, kan wani ya kuskure ya mutu sai ya kyautata wa Allah zato. Ya koro hadisai na tsakur kaɗan saboda abin da yawa. Daga cikin na ɗauki hadisin da ya ce Muslim, Abu Dawud, Ahmad, Ibn Majah duka sun rawaita daga Jabir. Jabir ce na sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji annabi na cewa qabla wafati bi thalathati ayyamin, kafin wafatinsa da kwanuka 3, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, kada ku ya mutu sai yana mai kyautata wa Allah zato. Yace Ibn Abi Dunya kawo cikin kitabu Husnul Zanni Billah ya ƙara akai, fa inna qauman qad ardahum su'u zannihim billahi, wasu mutane sun yi wa Allah mummunan zato, mummunan zaton su halaka su. Da haka Allah ce wa zalika zannuhum bi rabbihim ardahum fa asbatum ardakum fa asbatum min al-khasirin. Shafi na 29 ce faslun husnul zanni billahi ta'ala yanbaghi an yakuna aglab al-abdi inda al-maut minhu fi hali sihhati. Dole ba kyautata Allah zato yayin jiyarsa da samun jin kai da rahama. Kuna jin wannan? Wannan hikimar kawo shi ya tsawaita, ya kan asar da hadis a babin. Abin duk da suke tabbata mana shine ka sa rai da sauƙin fitar rai da jin kai da rahama a kabari da gafara a lahira. Ina da karkar da kun fi rasulullahi uswatun hasana. In dai yadda aka yi wa annabin can da kuka ci ta gamata mutum ya nemi aka san sabanin abin da aka yi wa annabawa. Ashe abin da aka raba abin arziki ba, tun daga shi babi yayi na lallai karkai wa kanka zaton ko wahalar fitar rai ko wannan jin labaran, kar ka kawo kanka kai, amma ka kawo annabi. Da abin arziki ne ya kamata mu sha'awar koyi. Misa aka ma yi mana babuka mu guji abin, kuma ce makami makami mu guji makami, ko dai makamin nasa ne shi kadai. Yace yuta bir rajul yawmal qiyamati fa yuqalu in taliqu bi ila an-nar fa yaqulu ya rabbi ayna salati wa siyami fa yaqulu Allah ta'ala al-yawma uqniduka min rahmati kama kunta tuqannidu ibadi min rahmati. Wa fi tanzili qala wa man yaqnatu min rahmati la illa dhallun. To kun ga ita kanta wannan magana ce. Za a zo da mutum aiki yayi kyau, sallah, azumi duk sun yi, a ci aka shuta ce saboda mai ce ka sa mutane ɗeba su. Akwai ɗeba haso na rahama Allah irin a gaya mutane an fidda ran annabi da ciki kaka. Wa zai sa rai da sanyi? Ka gani ya rusa maganarsa da maganarsa. Ashe ita wacce magana ta Buhari ya kamata su kankare ta, su ce tana fidda wa mutane rai daga rahama. Allah ya ce ba mai fidda rai daga rahama sai batattu.
Duk mai fidda wa mutane rai da rahama a lahira ɗan wuta ne, kuma kyan aikinsa. A goge maganar nan. Ban ga idan wannan magana ta sa ɗebe, in ba ta ɗebe wa mutum haso da rahama ba, ban ga abin da zai ɗebe mara haso da rahama. A faɗi wannan batutuwa kan manzon Allah, wa zai sa rai da wani jin kai? Da fatan kuna fahimta ta. Da haka ya jama'a, ya ce zai yi ƙari a babin bayanin sa'atu rahmatullahi a yawmal qiyama. To nan ma ƙyalewa ne, saboda abin da mun shiga za ku yi mamaki yadda ya faɗi irin yalwar rahmar Allah, amma ya kasa yi wa annabi ita. Nake cewa idza nazarna ila ma arada al-Qurtubi, mun kallo wannan abu da al-Imam al-Qurtubi afallah ana annahu ya kawo, ba shi kadai ba, duk masu rubutuwa babu magani. Gashi kuna jana ta maganar Bukhari, Sha'arawi ya ciro daga gare shi. To za mu ga baran-baran tsakanin wannan karatu da suka yi kan ma'aiki da abin da kuma suka ɗora mu a kai mu gaba da kanmu ta kan hadisin Bara'u. Hadisin Bara'u yukhbiruna bi anna ruha al-mu'min innama takhruju misla khuruj qatratil ma'i min as-siqa'i. Haka ne? Haka ake son mu kudiri akan rawukan mu'mini na fita kamar daga ruwa daga sarka. Ran annabi kuma kamar kamar ran Annabi Musa kamar kaza kamar kaza, ran Annabi Ibrahim kamar kaza kamar kaza, ran mu kamar kaza. Ba matsala. Ya kuma ka hadisin Ibn Abbas, wanda shi kuma abin da yake nuna mana ran mumini na fita daga jikinsa kawai da ake zara gashi daga kullu. Ya zami da yadda aka ce mana annabawan su ya fita? Ya ka shafi na 19, Ibn Abbas ya ce ran mumini takhruju rashhan, shafi na 19, kamar yayyafi. Shafi na 46 ya amintar da mutuwa anna malakal maut ya tawaffal mu'mina dayyibi, yana karɓar ran mu'minai cikin daɗin rai. Wa min ilayhi min Allah ta'ala risalatu salam, yana ɗauke da wasiƙar amintarwa daga Allah ga duk wanda za a zo cikin mu'minin ɗaukar ransa. Mu kalli wancan wannan riwaya, mu kalli maganar ma'aikin Allah. A shafi na 47 Abu Huraira ya ce annabi ya ce ran mumini tana fita hamidatan mutma'innatan mubasharatan bir rawhi war rayani wa rabbir radin ghairu ghadban. Yana maimaita wannan albishara shafi na 47 daga Ubadah ibn Samit a cikin Bukhari, anna malakal mauti ya'ti al-mu'mina huwa yadukku alayhi dubul al-bisharati bir Ridwan wal karamati wal maghfira ma yaj'al mutahabba ilay shay'in ilayhi min ghairi. Za a zo mumini da abubuwa na albishir da faranta rai da jar hankali har ya dinga burin ai maza ai maza ai maza. Mu karanta mu duba wancan mai shafa ruwa a fuska yana wayo mutuwa kaza kaza. Shafi na 52 yana cewa mala'ikan mutuwa yana zuwa da taushi har da rakiyar mala'iku biyu kyawawa masu kyan shiga, jamila ne halkan wahin dama, da kamanninsu da shigarsu, har ta ɗebe hankalinka a cire ran baka sani ba saboda kyansu. Kana kallon kyau a cire ranka, ƙanshi na fita kamar almiski, kuma can gashi shi bai ji ƙanshin ba, shi bai ga kyan ba, dan gashi ya shiga da wani abu. Shafi na 56, ran na fita daga jikinsa duk a ɗaya kamar ɗugon ruwa a bakin sarka ɗis halas. Shi kuma ana ta wannan gwagwarmaya. Shafi na 58, Ibrahim Khalil ya ga mala'ikan mutuwa ya ce kake ɗaukar mumini, ya zo mai a sifar da ya cika da annashuwa, har yake cewa kai ko ba wani abu da aka da sai fuskar nan taka ta isa komai. Shi kuma gashi da ya zo cika ba a ga wannan ba, ga alamun ya ga wannan kyan shi. Shafi na 59 yana cirowa daga Ahlul Baiti cewa mala'ikan mutuwa zo zai ɗau ran wani mutumin Madina. Annabi ya ce a sa lullufi, ya ce kwantar da hankalinka, duk sauran ma da lullufi ake ɗaukar ransu, ya shi ban da shi. Ku ji da kyau. Shafi na 28 ya aje fasali cikin ƙudire wa Allah haka zai ɗauran kowa.
Amma kuma gashi can shafi na 21, shafi na 20 ka kudure ran annabi fuskarta akai. Bayan duk wannan labarai sai kuma a zo a gefe ɗaya da mufaji'a mai haɗari, shafi na 21, cewa Abu Nu'aymin Alhafiz Ahiliya ya rubuta daga wasu littafin asqau daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tara hankali. Wannan kuma ɗaya gefen ne, tanaqudin hawa hawa an yi akan haƙƙin ma'aiki. Muminai za su ransu zai fita daɗin rai, annabawa da wahala. To yanzu kuma za a da su ma mumunan da wahala zai fita. Eh, ɗaya gefen kenan. Wannan shafi na 21, can a na 20, na 21 ya ce a kitabul Hilya Alhafizu Abu Nu'aym daga wasu ɗan Asqau daga Annabi. Me Annabi ya ce? Wallazi nafsi biyadihi, na rantsuwa da sarkin da yake riƙe da raina a ƙudurarsa, lam ayanatu malakil mauti ashaddu min alfi darbatin bisayf. Ka ga mala'ikan mutuwa kawai, masifar da take cikin ganinsa ya fi asare ka tsara dubu da takobi. A muƙabilin magana shafi wannan shafi na 21, shafi na 47 muka karanta cewa kyakkyawa ne mala'ikan mutuwa, kyan da har Annabi Ibrahim ya ce iya kyan ka ya isa. Ga kuma a nan Annabi na rantsuwa, na rantse da sarkin da yake danke da raina a kudurarsa, gwamma a sare ka sau dubu akan bayyana mala'ikan mutuwa. Kalli wannan shafi na 21 daga Humayd bin Dawil daga Anas ibn Malik daga Annabi, annal mala'ikata taktanifu al-abda wa tahbisuhu ولولا ذلك لكان يعدو في الصحراء والبراري من شدة سكرات الموت. Ai idan aka zo ɗaukar ran mutum ko gan shi zaune, to ga abin da yasa yake zaune, bai bazama ya fantsama cikin daji ya shiga sahara ba. Mala'iku ne suke kakkange shi duk ta inda ya motsa su taushe shi, tattaushe suke tare shi, ai ta ɗaɗara ma bala'i. Amma banda wannan tattaushe shi da mala'iku suke, to zai bazama ne ba mai iya tare shi, ba ku iya in ya balle da gudu sai ya dangane da jazza da sahara. Haka ya zo shafi 21. Ku fautuna shafi na 46, Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce Annabi ya ce a cikin ran muminai allazina tawaffahum malaikatu tayyibi da daɗin rai. Haka ne kuma alqur'ani ne ma wannan, yaquluna salamu alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Suna cira suna ce musu aminci gare ku, daga nan sai aljanna saboda kyan aikin ku. Can kuma an ce Annabi ya rantse idan ba dan tattaushe shi da aka yi ba, in ya bazama sai a dawa. Ta ku kalli wannan, can 21 nan 46. Ba da haƙin ce tatsuniyoyi ne wannan. Ya za mu yadda Annabi ne yake wannan? Shafi na 21 daga Alƙali Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki ya kora zuwa Shahar ɗan Haushabu ya ce su ila Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an mauti wa shiddatihi. An tambayi Rasulullah, ya Rasulullah na shan Annabi yana shan jingine jingine. An tambaye shi, ya Rasulullah, ba mu labarin mutuwa da tsananinta. Kana sai ce inna ahwana al-maut bi manzilati hasakatin kanat fi suqin fa hal takhruju al-hasakatu min as-suq illa ma hasuf. Mafi saukin mutuwa shine a samu ƙarangiyar ƙaya a jika buzu a naɗe a jawo. To irin gashi, musamman gashin ragunan su ba irin namu ba ne, sili-sili su nasu, abin nan ne kamar auduga yake, a sa ƙarangiya kamewa zai kam gashin a jawo. Ya ce to irin yadda za a raba ƙarangiyar ƙayan nan da gashin nan, haka rabuwar rai da jiki take mafi sauƙi. Da mutuwa ta zo a Amr ibn al-As a shafi na 21, sai ɗansa ya ce masa sifliyal maut, kwatanta mun ya mutuwa take, kada ana cirar ran.
Yana cewa da shi kuma ɗan na cewa kwatanta mun wai ya kaji ne. Fa zai ce ya bune kai yaro, ka ni atanaffasu min summi ibra, yadda nake ji na ne kamar ina numfashi daga kafar allura. Wa ka anna gusna shaukin yujzabu min qadami ila hamati, kai ka ce reshen ƙayar tsidau ne aka zo aka shimfiɗa shi kaina, ana jan ƙayan nan daga diddigi na haƙoƙon kaina, tana yage ni tana tsitsikare daga ƙafa ta ajiya a lulluɓe ni da gashi da ƙaya ana ja daga ƙafa haka. Ya ce haka nake jinta. A wannan shafin da ya ce Abu Maisar ya ce lau anna alama sha'arati bil baiti wa fi ahli samai, da za a ɗauko raɗaɗin gashi ɗaya na mamaci, ciro gashi ɗaya da ya ji raɗaɗin mutuwa jikin mamaci, wanda fi ahli sama'i wal ardi, a shafa wa mutanen da suke duniya da na sammai da na ƙasai, lamatu jami'an, duk mutuwa kuwa zai. Sili ɗaya a ɗauko a dinga gogawa duk halittun duniya da na sama da na ƙasa sai sun mutu, mala'iku da aljanu da tsuntsaye da ƙwari. Kan kuma ta shafi na 99 cewa fa aka yi da mu ran mumina fita kamar ɗigon ruwa, kuma gashi wannan tana ce mana da za a ɗauko silin gashin sa ɗaya a goga halittun sa mai da ƙasa duk mutuwa za su, kamar kuma ɗigon ruwa ke fita. Jama'a ba kwa mace na ƙasa. Shafi na 20 ya ce Abubakar ibn Abi Shayba da Ahmad da Tirmidhi da Sirwata daga Jabir ibn Abdullah daga Annabi. Ku tara hankali ku ji wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, inda ya zama wannan shine annabi, akwai aiki. Ya ce kharaja da'ifatu min bani Isra'ila, wata tawaga ta banu Isra'ila sun fito, fa atau ala maqbaratin min maqabirin, sai suka tada wata makabarta daga makabartunsu. Faqalu suka ce law sallaina rak'atayn wa da'awna Allah an yukhrijna ba'd al-amwati, me zai hana mu raka'a biyu mu roki Allah ya fito mana daga mamatan nan, ya fito mana da wasu su fito, yukhbirna an mutu, su ga mana ya labarin mutuwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Qala fa fa'alu, annabi ce sai suka yi alwala, suka yi raka'a biyu, suka ce Ubangiji raya mana wani daga mamatan nan ya ba mu labarin mutuwa. Fa bainahum kadhalika, suna zaune, iz dala rajulun ra'suhu abyad, kawai sai suka wani mutum ya hudo daga ƙasa, kan nan fari bat, aswadul launi, gashi kuma baki kirin, bayan alaihi asar sujud, amma tsakanin idan tana su ga asarin sujjada, mumini ne kenan. Simihum fi wujuhihim min asar sujud. Fa qala sai ce ya haula ma aradtum ilayya, wa ku me kuke so ne ya ku waɗannan mutane? Laqad mittu munzu mi'ati sanatin, shekara ta 100 da mutuwa. Fama sakanat anni hararatul maut hatta al'an, tururin mutuwa bai sake ni ba har yanzu. Fadu la an yi da ni kama kuntu, ku tayar roƙon Allah ya mai da ni yadda nake, yaye min tururin mutuwa. Shekararsa 100 yana jin kamar yanzu ake tururin. Ku duba shafi na 96, aka ce Bara'u ya ce hadisi mafi shahura mafi tattara, mumini ransa tana fita kamar daga ruwa. In ta fita kamar daga ruwa kuma an je sama an dawo da shi, kun kiyaye ba masa tambayoyi ya ba da amsa. Fa yunadi munadin, mai kira zai kira, an sadaka abdi, ya gaskata, ma rabbuka Allahu, ma dinuka, ma nabiyuka, sadaka abdi, fa afrishu min aljanna, ku yi masa shimfidar aljanna, wa albisu min aljanna, ku sa masa kayan aljanna, waftahu lahu baban min aljanna, ku buɗe masa ƙofa daga aljanna, fa yati bir rawhiya wa dibiya wa yubsir lahu maddal basar, sai a bulbulo masa ƙanshin aljanna da turaren aljanna da ni'imar aljanna, a buɗe kabarin iya ganinsa. Haka yake hadisin Bara'u ko ba haka yake ba? Gashi kuma a shafi na 20 yana cewa annabi ya ce An raka'a biyu an roƙi Allah, ya tashi da kabari ya fito da alamar sujada a goshinsa, yana cewa shekara ta 100 kamar yau ake jarra. Jama'a, ba matsala a ƙasa. To duk mu aje wannan fauka kulle za mafi muni daga dukkan wannan, mu koma magana nan da Sha'arawi shigo ta ciro shafi na 79 cewa Ubangiji ya ce da Ibrahim al-Khalil, ya khalili kaifa wajadta al-maut, ya kacar da mutuwa, qala kasufudin Muhammad ila fi sufir radin summa juzima. A haka Allah ce kad hawwana alayka ya Ibrahim. Ku kabalta wannan magana da abin da ya faɗa a shafi na 95 daga bara ruhin mumini tana fita kamar daga ruwa daga sarka, ga ruhin Annabi Ibrahim da ya ta fita. Ku duba shafi na 99, an tambayi a 79 abun Annabi Musa kaifa wajadta al-maut in Allah, sai ce wajadtu nafsi kal usfur al-hayy yuqla ala al-miqla la yamutu fayastariha wa la yanju fayadira. Ku kabarta da sha hadisin abin da ya kawo shafi na 95, ruhul mu'min tasilu kama tasilu al-qada. Ya jama'a, abin da yake mafi tada hankali wanda ya kamata mu tarkizi kai shine abin da shi Sha'arawi ka shafi 79, Qurtubi shafi 20 kan shugaban halittar kansa. Kuma ce Bukhari ya rawaito, kuma haka Muslim ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito, Ahmad ya rawaito daga Nana Aisha annan nabiya ce annabi yana hadara wal wafatu, yayin da mutuwa ta zo mai, ja'ala yudkhil yadahu fi rakwatin aw ulba, ya dinga sai hannunsa cikin tantani tambula ko kuma akushi, wai sau biyu ma wajen wani shafa fuska, wai kullu ta la ilaha illallah inna al-mauta sakarati, summa nasaba yadahu faj'ala yaqulu fi ar-rafiq al-ala hatta qubida ma latiyadu. Ga yadda ma'aiki yake. Ya kuma kawo dai a shafin da na Aisha na cewa ma adwidu ahadan bi hauni mautin ba'da allazi ra'aytu min shiddati mauti rasulillah, ba ne kowa sha'awar sautin mutuwa bayan irin tsananin mutuwar da annabi. A gefe ɗaya ga waɗancan labarai, a gefe ɗaya ga waɗannan labarai, an inganta wancan, an inganta wancan. A Bukhari ɗin da ya yau mata baina haƙinati wa zaƙinati fala akrahu shiddatal mauti li ahadin ba'da nabi. Ma'aikiyar su tsakanin haƙina da zaƙina sun ta saɓani tsakanin mai haƙina da zaƙina, amma dai mafi bayyana a fassara shine daga haɓa zuwa ciki, tsakanin ruwan ciki da ƙirji. Mana na jingina da ita, tana nuna cewa ta fi kowa sanin ya annabi rasu, a jingina da ita rasu. Don haka ita ba ta ƙin kowace irin musibar mutuwa za ta samu mai mutuwa ta same shi bayan abin da ta ga ya samu annabi. Buhari ya ga wannan ya kamata ya rubuta. Wannan duk ga mafi muni da za mu rufe da shi. Babin nan biyu, shafi na 20 cikin Tazkira, shafi na 79 cikin Alhayatul Barzakhiyya. Mafi muni shine wannan ayoyi da muka kawo. Me suka ce? Sha'arawi ce, Qurtubi ya ce Allah ya sifanta tsananin mutuwa a Alƙur'ani cikin aya huɗu. Haka ne? Wace ce ta ɗaya? Aya ta 19 cikin Qaf, waja'at sakratul mauti bil haqq. Suna ne kwatanta tsananin mutuwa da yadda Allah ya faɗa Alƙur'ani da abin da Nana Aisha take faɗa tana da gaskiya, Ƙur'ani ma haka ya nuna. To mu koma cikin Qaf mu karanta da wannan aya wajen sakratul maut bil haqq wata sauka, sai mu ji Allah na cewa wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Al insanu nan dai da yake faɗa, illa al insana la kanu illa al insana wa na'lamu ma tuwaswisu, nan ma zai bayanin insanu din ina sifofinsa za ku ji a cikin Qaf din a jerin ayoyi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, mu muke mutum, mu muka san waye mutum, mun fi kusa, mun fi shi kusa da kashi karan wuyansa.
Iz yatalaqqa al-mutalaqiyani 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sai Allah ya ce me? Waja'at sakratul maut bil haqq. Ja'at wa al-insan bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Allah yana gaya masa mun ɗanɗana maka sakaratul mauti ne saboda me? Laqad kunta, zuwa faɗin sa, laqad kunta fi gaflatin min hadha. Da ka rafkana, yanzu muka ɗanɗana maka dan ka tuna. Fa kashafna anka gida'aka fa basaruka al-yawma hadid. Qurtubi ya iya kawo ta kamar Sha'arawi ya cika rayuwarsa, ba kuma su kaɗai ba ne, da yawa haka suka kawo ta. Saboda me? Kawai goyon bayan na nashi ta ce ya ce innal mauti la sakaratin. Sai aka ce ai ma haka Allah ya faɗa, wata sakaratul mauti bil haqq. Suka mance da kanwa Allah yake magana. Wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid. Alqiya fi jahannama. Bayan wannan fusgar ai ba nan aka tsaya ba, da sakaratul maut ta zuwa ƙarshe aka ce alqiya fi jahannama kullu kafarin anid manna'in lil khairi, sifar insanun can kenan, mu'tadin murib, alladhi jama'a ja'ala ma'a la ilaha illa akhar fa alqiyahu fil azabi shadid. Mushriki ne ma wanda mutakaratul maut ta zo mata bil haqqin nan suka dora ta kan ma'aiki. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي. Duk kan wancan allazi za a sakaratul mautin nan da qarinin sa shaytanin da yake tare da shi. Wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id ma yubaddalu alqawl ladayya ma ana bi zallamin lil abid. Abin da ne maka cancanta kai aka dora cikin annabi cewa abin da kai da cancanta kai. Shirka, a inadi, gudun alkhairi, shakku kan Allah, su ne fasifofin da suka biyo bayan waje a sakaratul maut lakin kamar ba su ga ayoyin nan ba. Yau na kulli da jahannama, ƙarshen magana ce za a zuba irin waɗannan a cikin jahannama. Na kulli jahannama halim talati wa taqulu min mazid. Kin cika ta ce a dado. Maganar bacci ake sakaratul mautin nan ba shi da mai halaye irin wannan. Kuma ku koma wuraren shafi na 79, shafi na 20 ku gani. Suka jero su, suka jera hadisin na shi karkashi cewa annabi yana mutuwa yana cewa sakaratul maut, inna lil maut la sakaratu. Suka ce waje a sakaratul maut. Ku koma aya ta biyu, ita ce ta Lan'am ko 93. Walau tara idh zalimuna fi gamaratil maut. Me yasa suka kawo wannan gamaratil maut? Riwayar Tirmidhi haka ta zo da cewa gamaratul maut, annabi ya mutu cikin gamaratu. To mu koma cikin nan an mu karanta gamaratun nan da suka kawo, suka dora ta kan ma'aiki, akan wa ta sauka ko me Allah ya ce kan wanda ta sauka kansa. Kwa ga Allah na cewa wa manazlamu mimman iftari ala Allahi kadhiba law qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un. Wannan gamaratu suna samun wanda ya da'awar annabta bayan ba annabi ba ne shi. Da wannan Allah ya fara, ku koma za ku gani wanda ya yi ƙaryar annabta shi ake magana gamaratu a kansa. Wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah, da mai da'awar ma shi kansa Allah ne, zai iya wahayi. Sannan sai Allah ya ce walau tara zalimuna fi gamarati, da za ka ga waɗannan masu wannan sifar fi gamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haqq.
Wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Su ba ake magana gamaratun nan da suka ɗauka suka dora kan annabi a littafanci. Duba kuma koma littafan ku gani kwa ganta, ku koma Qur'ani kwa ga kuma abin da na faɗa kwa gani. Mu tafi aya ta 3, tana cikin waƙa ta 83 ko wanda suka kawo suka ce ya Allah ya bayanin tsananin mutuwa da haka gaskiya take dan ta samu annabi da Allah ya faɗa. Falaula idza balagatil hulqum. To mu koma mu ga me Allah yake faɗa cikon bayanin laula idza balagatil hulqum. Kwa ga ya ce afa bi hadha alhadisi antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun falawla idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madin tarji'una in kuntum. Yana magana kan kafirai ɗan wutan dora ta kan ma'aiki. Ta huɗu suka ce tana kiyama, aya ta 26. To mu koma Qur'ani, kalla idza balagatit taraqi, mun karanta ta ko? Tana alhayatul barzakhiyya, tana at-tazkira, tana da bai da yawa. Na isu da biyu yankan uwa shi ta yi. To mu koma mu gani me a cikin suratul qiyama na bayanin kalla idza balagatit taraqi. Koma kuwa ga Allah na cewa kalla bal tuhibbunal, kun ji waɗanda ake idza balagatit taraqi, ya ce kun kankame duniya kuna santa kan jiki kan ƙarfi, wa tadharunal akhirah, ba ku ba lahira. Wujuhun yawma idhin nazira, to sadda fuskoki za su yi haske ila rabbiha nazira, wa wujuhun yawma idhin basira, banda ku za ku tashi fuskokin ku murtike bukikir. Tazunnu an yuf'ala biha faqira, sai ce kalla tukuna idza balagati taraqi, sai mun jawo ranku ya zo mun duwar wuya. Wakila ba za ku ce waye zai ƙwace mu, ina mai tofi. Wa zanna annahu al-firaq wal tabbati saqu bisaq ila rabbika yawmidhil masaq. Fala saddaqa, wannan da wakil idza balagati taraqi Allah ce fala saddaqa wala salli, bai gaskata da Allah ba, bai salla ba, walakin kazzaba wa tawalli thumma dhahaba ila li yatamadi awle laka fa awle thumma awle laka fa awle alam yakun nutfatan min maniyyin tumne thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faj'ala minhu zawjayn dhakara wal unsa alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Jumlar hudun nan duka akan kitatuman kafirai Allah yake magana ya faɗi wannan, amma ba sun jero su kan tutsai. Ƙarshen zance yau ardi na yi, sati mai zuwa zan ba su amsa. Wannan shi yasa na ce muku a Gombe, ku kula, a Gombe shi yasa na ce muku ba zan kuskuren taɓa wannan mawdu'in ba. Yanzu wannan maka kawo shi ba a bayaninsa ba, imani zai rawa ko ba zai? To wallahi ba za ka firgita ba sai ka koma maraji'u manya, ka ga irin maganganun da suka yi. Rashid bai san komai ba. Littafin da na ja wa layi, wani na kwalla, wani na tsaki, wallahi wani sai da na tsakta masa yau. Kun gama Mashariqul Anwar, ban kauraye, Annukat ala Sahih Bukhari, shi ma haka, ba sai na faɗi marubutan ba, an san su. Alkawakibud Darari haka, Bahjatun Nufus, duk sharhin Bukhari. Ina kawo muku ya wanda yau na jawa layi, banda sharhohin Muslim, banda sharhohin sauran sunanu. Wannan ɗayan da shi ne kushin karo in gami suka ce ran annabi ta fita a yanayin kaza. Al-mukhbir al-fasih an fawaid al-jami' as-sahih na Safakisi, wancan na Ibn Abi Hamzah al-Andalusi, Bahjatun Nufus, at-Tanqih li Alfaz al-Jami' as-Sahih na Ibn Bahadira, Kashf al-Mushkil na Ibn al-Jawzi, Fathul Bari Asqalani, Umdat al-Qari Aini, Masaid al-Masabih na Damamini, at-Tawdih Ibn al-Mulaqqin, Mushkil al-Asar Tahawi, Tuhfat al-Bari Zakariya al-Ansari, Irshad al-Labib Ibn al-Ghazi, Irshad al-Sari Qastalani, Al-Ma'una ko Ma'unatul Qari Ali ibn Muhammad al-Manufi, Tashnif al-Masaid Masami li Fara'id al-Jami' Abdurrahman al-Arif, at-Tawshih ala Jami' Sayyid Abdurrahman al-Sir. Duk ban kaurace ce. Magana ta ƙarshe don kar a tafi da damuwa, a tafi da daɗin jama'a. Ina rantse muku da sarkin da ya tsaye da samai ba da ginshiki ba, duk hadisan nan tatsuniya ne, wallahi ba a yi ba. Ba na faɗa kawai a matsayina na biyu mabiyin annabi, bincike ne, zan fito da dalilai na. An cire ran annabi yana sa ruwa yana sha. Bari mu faɗa muku kafin mu zo gun na Aisha Allah da ita gaba ɗaya mas'alar wafatin manzan Allah da aka shahara ta a hannun na Aisha, yadda Allah tabbata gare ta, zan tabbata muku ba ta labarin wafatin annabi sai bayan ya rasu. Ba ta da labari gaba ɗaya na yadda annabi ya cika. Duk wannan maganganu da zuwa ta tatsuniyoyi, zan tabbatar da haka. Kira sallah.
Karatun ruwa bayan mutuwa kenan kuka saurara, zama na 10 tare da Maulana a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahlil, shugaban ɗariƙar Kadiriya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. An gabatar da wannan zama a farfajiyar majama'a Sabul Kafiwar Rakim da ke unguwar Sani da ke cikin ƙaramar hukumar Gwale, wato masallacin Jami'a Amirul Jeshi. Kamar kullum, Waliyallahi Rikodin Santa ya ɗauko muku wannan zama. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai ta biyu 07068462572, sai 08148050923, sai kuma 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta, wato 08036028558, ko ku neme ni kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano, domin samun waɗannan karatuttuka. Auliya Lahi Rikodin Santa ke muku alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Afwan, an gabatar da wannan zama dai ranar Juma'a 12 ga watan 10, 2018 miladiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.